Assalamu alaikum masu sauraron mu, barka da zuwa tashar Arewa Package TV, tasha da ke kawo muku labarai kan fitattun jarumai a masana'antar Kannywood. Ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Tun daga shekarar 1990, masana'antar Kannywood ta yi babban rashi na wasu manyan jarumanta, wanda kuma hakan abin yake. Kasancewar al'amari ne na Ubangiji, babu wanda ya san lokacinsa, ana dai rayuwar ne kawai. Haka zalika a cikin shekarar 2021 zuwa 2022, Allah ya ƙara karɓar rayuwar wasu fitattun jaruman wanda za mu kawo muku su a yanzu. Ta ɗaya ita ce jaruma Khadija Abubakar Mahmud, jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa. Duk da cewa ba kowa ne ya santa ba a masana'antar, amma ta yi wasu fina-finai 'yan kaɗan wanda suka haɗa da Rikicin Duniya, Uwar Miji ko Kishiya da kuma Uwar Mijina. Ta rasu a garin Jalingo ranar Alhamis 6 ga watan Mayu na shekarar 2021. Muna mata addu'a Allah ya gafarta mata, amin. Na biyu shine Mahmud Ras, wanda an fi sanin shi da laƙabin Ras. Yana yawan fitowa a cikin fina-finan barkwanci. Wanda a ƙarshe dai kafin rasuwar shi yana ɗaya daga cikin jaruman shiri mai dogon zango Wolf. Ya rasu a ranar Asabar 15 ga watan Januwari na shekarar 2022 bayan gajeriyar rashin lafiya da ya sha fama da ita. Muna masa addu'a Allah ya gafarta masa, amin. Ta uku ita ce Fatima Jos, wacce aka fi sani da Tima Jos. Ita ma ta kasance jaruma a masana'antar Kannywood. Sai dai ita ma ba kowa ne santa ba, kasancewar ba ta yi fina-finai masu yawa ba. Kannywood Empire su ne suka wallafa labarin rasuwar tata a shafin nasu na Facebook. Muna mata addu'a Allah ya jikanta da rahama ya gafarta mata, amin. Na huɗu shine Malam Nura Mustapha Waye, wanda ya kasance daraktan fitaccen shirin nan mai dogon zango Izzar So, wanda jarumi Lawal Ahmad yake shiryawa. Malam Nura ya rasu ranar 3 ga watan Julai na shekarar 2022. Shi ma muna masa addu'a Allah ya gafarta masa, amin. To masu sauraron mu, kada ku manta dai ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora.